Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan shafi namu na Darul Fikir mai Darul Fikir TV mai tarin albarka, wadda muke gabatar muku da fasarsarin mafarki da kuma wasu karatuttuka wadda suka zama sun shafi addinin Musulunci. Muna muku godiya ga irin addu'o'inku da muke samu da kuma wasu abubuwa na ƙaruwa da muke samu na shawarwari daga gurinku. Muna godiya daga irin wannan abubuwa da ake yi mana na addu'a da kuma ba da haɗin kai. Muna godiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka da alkhairi. A yau abin da muke buƙatar za mu gabatar da shi shine fassarar mafarkin gyaɗa, wanda Larabawa suke ce mata fulu Sudan, ma'ana wato ful ta mutanen Sudan, ma'ana gyaɗa irin wanda kusan mutanen take eriyoyin a Sudan. Insha Allahumma rabbi, ita ne za mu miƙe da bayaninta, wanda ba komai ne ya sa muka ga ya kamata mu yi bayaninta ba. Wata baiwar Allah ce ita ma wannan ta kira mu daga Saudiya, wadda ita ma to ba buƙatar sai mun faɗi sunanta, wadda ta tambaye mu, muka ga kuma akwai buƙatar mu yi bayani al'umma ma su ƙaru. To shine sai muka ga cancantar yanzu mu yi karatu wadda duka 'yan uwa ma alhamdulillahi za su samu. Abu na farko, ita gyaɗa da ake ce mata fulu Sudan, ita kallanta idan mutum ya yi mafarkinta ga ta nan a zube a gabansa ko ga ta nan ya ɗiba, to kai tsaye wannan ganin nata da ya yi lalle lalle alheri ne gare shi mai girman gaske, ba sharri ba ne, domin ita idan an ganta kai tsaye wani ci gaba ne a rayuwar mutum zai same shi insha Allahumma rabbi. Ita cikin ganinta babu firgici a cikinta. Misali, mutum namiji idan har ya yi mafarkin gyaɗan nan da muka faɗa a cikin baccinsa, to wannan mafarki da ya yi ana nuna masa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da wani aiki sabo wanda zai same shi ba da jimawa ba, wanda zai yi abun kuma cikin gaugawa in Allah ya yarda, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sa ya amfana da wannan abu da ya yi na aiki ɗin. Sannan haka nan idan mutum ya yi mafarkin ita gyaɗa, idan har ya kasance mutum ne wanda yana da wasu manufofi da ya sa a gabansa, yana ta burin wasu abubuwa, to ana nuna masa cewa lalle lalle wannan buri nasa zai tabbata, sannan kuma wannan manufa tasa za ta tabbata, Allah zai cika masa wannan buri nasa. Mutumin da ya zama yana burin shi kuma ya aure, namiji kenan, sai ya mafarki gashi nan ya gan shi da tarin gyaɗa, to shi ma wannan idan ya ɗiba ko ya ci ko ya riƙe, to ana nuna masa in Allah ya yarda Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da samun auren wata mace wadda macen za ta zama mace ce ta kirki, wanda ba za ta zama ta cutar da shi a rayuwarsa ba, zai ji daɗin zama da ita. Mutumin da kuma ya gani a cikin baccinsa gashi nan yana ta ya je ko jeji ko inda gyaɗa take ɗanya, ya sa hannunsa yana tsitsinka haka, to wannan tsinkar gyaɗa da mutum ya gan shi yana yi kai tsaye, shi ma ana nuna masa cewa idan yana kasuwanci da yake ta fafutukan neman arziki, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da wani dukiya mai yawa wadda zai ta amfane shi kuma ta amfani wasu sama insha Allahumma rabbi. In kuma har ya zama da cewar mutum ya yi mafarkin gyaɗa, to amma mutumin da ya yi mafarkin, ko in ce mace ce ta yi mafarkin wannan ba namiji ba, to idan har mace ce mai aure ta yi mafarkin gata nan ta ga wannan gyaɗa da muke cewa fuli Sudan, abin da yasa nake maimaita sunan a Larabci ba don komai ba sai don wanda ta yi min tambaya din tana a ƙasar Saudi Arabia ne, ta ce tana cikin Riyadh. To kun ga kai tsaye Zai zama lalle lalle akwai buƙatar ya zama an faɗi abun yadda ba mamaki su harshen nasu zai iya fahimta. To idan har ta gani wannan gyaɗa a mafarkinta, to idan mace ce ta aure tana fama da damuwa a cikin gidanta da wani ƙunci na rayuwa a zamanta da mijinta, to ana nuna mata baƙin cikinta ya zo ƙarshe, damuwarta ta zo ƙarshe, duk wata matsala Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawar mata idan tana cikin wannan. Kamar yadda idan har ya zamana cewar ta yi mafarkin gyaɗa ɗin kuma ita ba ta cikin wannan damuwa da baƙin ciki, to in Allah ya yarda ana nuna mata Allah zai azurta ta da wani abu mai daɗi na arziki wanda za ta amfana da shi sosai a wannan a cikin rayuwarta kenan. In kuma tana sauraron wani aiki ne ko wani abu da take buri na buɗin rayuwa, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai buɗa mata. Mace mai ciki kuma idan ta yi mafarki ga ta nan ta ga wannan gyaɗa ɗin a cikin mafarkinta, to wannan kallon gyaɗa yana nuna mata lokacin haihuwarta ya zo dab, ya zo kusa, babu daɗewa. Sannan kuma shi mafarkin gyaɗa, idan mace mai ciki ta yi shi, nan ma dai yana nuna mata Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta ta da wani yaro kyakkyawa na kirki wanda zai zama yaro ne shiryayye nutsatse, wanda lalle lalle za ta zama ta ji daɗin haihuwarsa a cikin rayuwarta. Sannan idan har ya zama na cewar mace ce 'yar kasuwa kuma ita ma tana da ciki, to ita zai iya zama idan har bayan haihuwar ma da za ta yi, ko kuma idan ba haihu ba wannan na haihuwar ba ne, tana ta fafutuka ne akan kasuwancinta, Allah ya mata buɗi, to zai zama idan ta yi mafarkin gyaɗa, to ana nuna mata Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ba ta wannan arziki da take nema, sannan kuma zai zama cikin abin da za ta samu ɗin har yanzu dai akwai wannan albishir da cewa bayan za ta samu kuɗin, sannan arzikin nan nata lalle lalle Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tabbatar da shi. Idan namiji ne kuma gauro, ko kuma mace ce budurwa wanda ba ta taɓa aure ba, ko namiji ne da bai taɓa aure ba, sai suka yi mafarki, ya yi mafarki ko ta yi mafarki, ga su sun san ga tarin gyaɗa ko sun samu tarin gyaɗa, to wannan kai tsaye bayani ne akan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai, idan mace ce, zai azurta ta da wani namiji wanda zai aure ta, kuma namiji ne wanda zai zama mai tsoron Allah, mutumin kirki, wanda lalle lalle za ta ji daɗin rayuwa da shi in Allah ya so ya yarda, kuma za ta rayu a cikin gidansa da aminci babu firgici. In kuma namiji ne ya yi mafarkin gashi nan ya gan shi kamar yadda muka faɗa, to shi ma wannan Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da mace wanda za ta rayu, zai rayu da ita cikin jin daɗi da annashuwa da walwala, babu damuwar komai a cikin rayuwa. Sannan idan har mutum ya zama ya yi mafarki, shi ma kuma a ce bai da auren, ya yi mafarki wannan gyaɗa ɗin, to a wani idan ya yi mafarki, idan ba mai burin ya ga ya yi aure ba ne, wani uzurinsa daban ya sa wa gaba, to ana nuna masa cewa wannan dai biyan wannan buƙata tasa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da shi, zai tabbatar masa da samun wannan abu da ya gani a cikin baccinsa na gyaɗa. To kai tsaye ana nuna masa wani abu ne in Allah ya yarda da Allah zai tabbatar masa. Mutumin da kuma ya muhimmanta neman wani abu, ya nace, ya nace, yana ta ƙoƙari, sai kuma ya mafarkin gashi ya ga gyaɗa, to ana nuna masa tabbatuwar samun wannan abu ne. In ɗan kasuwa ne kuma da yake burin ya samu bunƙasuwar harkoki, ya yi mafarkin gyaɗa, to shi ma wannan bunƙasa ne da ci gaba, kuma ana nuna masa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai azurta shi da arziki na halal wanda ba na haram ba. Mutumin da kuma bai da lafiya, sai mafarkin gashi nan ga gyaɗa ɗin ya ganta tari guda shi ma a cikin baccinsa, to kai tsaye Wannan abu da ya gani, to ana nuna masa cewa lalle lalle zai samu abin da yake buri ne. Afuwan, idan mutum mara lafiya ne ya mafarki gashi nan ya ga tarin gyaɗa ɗin nan, to ana nuna masa cewa in Allah ya yarda zai warke daga wannan jinya tasa. Allah subhanahu wa ta'ala zai sauya masa hali mafi kyau, mafi inganci. Wannan shine, wallahu a'lam. Sai mu yi haƙuri da abin da muka samu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Za mu zama za mu yi wani tsari insha Allahu rabbi. Idan har mun yi bidiyo sai zama muna ganin bidiyon yawansa bai kai ya kewaye wannan bayani na wannan mafarki ba, za mu iya bakin ƙoƙari mafarkin ya zama har mun masa 1 2 3, duk dai za mu yi wannan insha Allahu rabbi. Yan uwa masu bibiyar mu, muna muku fatan alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Sannan kuma kada a manta a dinga mana liking, a dinga danna mana liking da sharing da kuma subscribing da kuma comment da godiya da sa albarka kan abin da muke yi. Muna fatan za ku biya ma za ku mana wannan abu da muka nema. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.